Alhamdulillahi, an sa ranar aure na 30 ga watan Fabrairun shekarar 2020 a masallacin Sultan Bello da ke jihar Kaduna. Ina gayyatar kowa da kowa masoyana. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A yau komar tamu ta faɗa shafin Instagram na shahararren jaruman nan, wato Hadiza Aliyu Gabon, inda muka ci karo da ita ta ɗora wani rubutu a shafin nata na Instagram da ke bayani akan ranar aurenta da kuma ranar da da kuma gayyata da take masoyanta baki ɗaya. Al'umma da dama, masoyanta da kuma sauran jaruman masana'antar Kano sun mata fatan alkhairi, sannan kuma sun taya ta murna da wannan abin alfahari da ya same ta. Wakilinmu na Instagram sun tattauna da jarumar don sanin waye wannan mai sa'a, sannan kuma jarumin da zai kasance miji ga jaruma Hadiza Aliyu Gabon. Amma kuma hakan ta ci tara, domin kuma mu samu damar tattaunawa da ita ba a halin yanzu, sai dai kuma nan gaba insha Allah muka samu labari kan waye za ta aura, sannan kuma muka samu tattaunawa da ita, za mu kawo muku labarin a cikin shirin namu na kai daga masana'antar Kannywood domin sanin cikakken magana akan batun auren jaruma Hadiza Ali Gabon da kuma waye za ta aura. Ga dai bayanan kamar haka: ranar 30 ga watan Fabrairu, sana a masallacin Sultan Bello da ke jihar Kaduna, za a ɗaura auren jaruma Hadiza Ali Gabon insha Allahu Rabbi. A baya tashar tamu ta MDTV ta kawo muku labari akan jaruma Hadiza Gabon, inda ta bayyana cewar ita ba yanzu a kasuwa take, yayin da wata ke mata magana kan cewar ko dan uwanta da ya kawo toshin magana aure, sai take ce mata, "Ke karki kashe min kasuwa, domin ni har yanzu a kasuwa nake." Sai gashi kuma a yau jarumar ta bayyana wannan bayanin na batun aurenta a shafin nata na Instagram. Kenan dai magana ta daɗe tana ƙasa kuma tana dabo. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi na wannan batun aure na jarumar Hadiza Ali Gabon, sannan kuma ya sanya alkhairi a cikin wannan aure na, sannan ya bata ikon zama a gidan mijinta daram daram, kuma ta mai biyayya sosai da sosai, domin kuma babu abin da ya kai gidan aure fa'ida ga ya mace, shine gidanta na gaskiya a rayuwar duniya. Ga nasiha 'yar karama ga ma'auratan da ke niyyar yin aure a cikin watan Fabrairun shekarar nan: ku zauna lafiya da mazajen ku, domin ku aure shine ginshikin ci gaban rayuwar ya mace a rayuwa, domin ku gidan aurenta shine gidan da ya fi kowane gida daraja a tattare da ita. Ku yi haƙuri, ku riƙa sirrin mazajen ku, sannan kuma ku riƙe amanar mazajen ku. A zauna lafiya lafiya, yi na yi bari na bari. Ku so juna da gaskiya da riƙon amana. Domin kasancewa da shirin a koda yaushe, ku danna subscribe, zana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta ku ci.